أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Dangane da abubuwa da suke gudana a kwanakin nan da wannan yanayi da aka samu kai na wannan cece kuce akan kadiyar malamin Izala Malam Lawan Triumph, to wannan waɗannan takaitaccen jan hankali ne dangane da waɗansu faifan bidiyo guda biyu da na gani. Na ɗaya na babban malami na Izala Sheikh Dr. Hassan Umar Rijiyar Lemu, na biyu kuma ɗan uwa Malam Barista Ishaq. Sun yi bayanai wanda ya kamata a ce wani abu a kai saboda fayyace abin da zai zama shi ne gaskiya. Da farko zan fara da Malam Sani Umar Rijiyar Lemu. Ya yi maganganu sosai akan wannan abin da yake gudana, to amma zance na gaskiya sai ya yi zantuka waɗanda bai kamata a matsayi da yake na jagora a ce irin wannan kalaman ya faɗa ba, ko kuma an ji irin haka daga gunsa ba. To kafin ce komai ina ganin ɗan uwa su ji, na san ma dai an ji a ji abin da ya ce, in ya so daga baya sai na yi bayani a kai ga abin da malamin yake faɗa.
A daina cakuɗa in suna so a saka wa Abdul Jabbar, kawai su yi magana su ce a saka musu Abdul Jabbar, shikenan, ba sai ka yi ma wani ƙazafi ba, ba sai ka yi ma wani sharri ba. Ku yi magana ku ce a sake shi, shikenan. In gwamnati ta ga za ta sake shi, ita ce mai iko. Za mu je mu ce ku sake shi? Mu dai abin da muka so a lokacin, mutane dai su fahimci cewa abubuwan da yake faɗa ƙarya ne, babu, kuma kowa ya fahimci babu. Saboda haka kaga ai san zuciya ƙarara, ka zo mutum ya karanta abu.
To na san ba sai na yi dogon jawabi ba, an ji abin da malamin ya faɗa. Wannan ƙadiyya da al'umma ta tunzura su, al'umma suka shiga damuwa akan wannan kalamai marasa kyau da ainihin shi wannan bawan Allah ya faɗa, wanda kuma al'umma tana da hankali, al'umma ta san yabo, ta san zagi. To malamin magana shi tana da tsawo, amma wannan gaɓar shi ne abin damuwa, cewa idan 'yan ɗariƙu ko kuma al'ummar musulmi idan suna so a saki Abdul Jabbar, to kawai su ce a saki Abdul Jabbar, amma kar a cakuɗa maganar. Ma'ana shi yana kallon damuwar Abdul Jabbar ita ce har yanzu take damun su, kuma mu ma take damun mu. Saboda haka mun kalli wannan ne kawai muka ce malamin yayi, bai yi ba. Kuma wannan hadisai ya ce duk akwai su a littattafai ana karanta su, waye ya inganta, waye ya kai har sauransu. To abin lura a nan shine, yanzu dan Allah a girma naka Malam Sani Rijiyar Lemu, yanzu ashe Abdul Jabbar da aka yi wannan abin da ya yi har ya zama an kama shi an kulle, yanzu ashe ba damuwar ku Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan idan da a ce damuwar ku shine cewa Abdul Jabbar ɗin nan ya yi kalmar zagi ga manzon Allah, to da a yau ba za ka yi kira ka ce idan 'yan ɗariƙa suna son a sake shi a sake shi ba. Wato da a ce ɗan uwanku wanda yake fahimta ku ɗaya ya yi wa manzon Allah rashin ladabi, an kama shi an hukunta shi, to ku kuna ganin gara a saki Abdul Jabbar wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah ya tashi a kawai, gara a yi balance, mu saki Abdul Jabbar kuma mu ƙyale muku naku, kun yadda. Abdul Jabbar da a fahimta ta da kai akar makallahu Malam Sani Lemu da duka wanda ya wannan yaƙin ya yadda Abdul Jabbar ya yi zance na ɓatanci ga manzon Allah, aka hukunta shi, shi yasa aka yi wannan. Amma yau kana ganin cewa a'a, da a ce naka ma ya yi wannan laifin an kama shi an hukunta shi, gara a saki wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah, gara a ci gaba da yi kenan, a saki Abdul Jabbaru naku ya zauna lafiya. Kaga ashe ba yaƙin da kai dan annabi kai ba kenan, Ba yaƙin da kuka yi don ɓatanci ga annabi kai ba, kun yi ne dan Abdul Jabbar ba ɗan ƙungiyar ku ba ne. Amma yanzu da abin ya zo kan ɗan ƙungiyar ku, to da a taɓa ɗan ƙungiyar ku gara a saki Abdul Jabbar. Ya je ya yi abin da ake zargin ya yi ɗin aka hukunta shi, ya yi a kawai. Tunda na kuma ya to ba a hukunta shi ba. Wannan maganar muninta ya kai, kuma tana ƙara tabbatar da susar da ke a ran da yawa daga musulmai cewa mafahimtar ku ta izala akwai raina manzon Allah, akwai rashin kaddar girman manzon Allah yadda ya kamata. A fahimta ta wannan maganar abin da ta haifar kenan, abin da ta tabbatar da al'umma kenan. Sannan abu na gaba, malamin ya ci gaba da faɗin cewa wannan hadisan dukkaninsu malamai sun inganta, malamai sun raunana su da sauransu, haddasa Suyuɗi, su Iraqi da sun raunana wannan hadisan. To abin da nake faɗa ne shine, shin daman mu muna yin faɗa ne akan an ce hadisan da ifai ne? Ai idan an ce hadisan da ifai ne kawai iya mun bari zama mu ba da amsa mai raddudi, shikenan magana ta kare, ba mu da wani dogon surutu. Mu ba faɗan mu akan wannan ba, daman mu mun sani a matafiyar ku shine dukkanin wannan hadisan waɗanda suke ainihin muke karantawa, waɗanda malamai suka kawo su suke kambama da janabin sayyidina Rasulullahi, wannan hadisan kuna da ƙaiƙayi akai, shi yasa akan shubha ƙanƙanuwa ta ba su inganta ba sai ku rushe su. Wannan mun sani kawai, in iya nan ne ai za mu tsaya mu faɗa, eh mun sani da ba. Hadisi nawa ne ma ba wannan ba da ya faɗi girma da ainihin daraja na manzon Allah, da kuka nemo waɗansu shubha kuka riƙe kuka rushe su. Ai da iya magana hadisan ne ba za mu tada jijiyar wuya. Bayan hadisin an haife shi masruran maktunan da ifi ne a gunku, hadisai nawa ne iri iri suna dama hadisai da suka darajar manzon Allah. Yanzu misali akwai hadisi a hadisan da suka shafi sirar da muke faɗa cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanda aka haife shi katangar Kisra ta rushe, wane ne katangar Kisra ta rushe, ƙoramar Sawata ta kafe. Wannan abubuwan hawadis na sira na haihuwar manzon Allah mun sani duk kun ce da ifai ne, duk kun raunana su. Amma mun taɓa tada jijiya irin wannan saboda kun magana ne iya taɓawa ta karatu, kuma muke ba da amsa. Yana nan altafan ku mun gani sun Mubarak Furi a cikin Rahiqul Maktum nan kusa kusa yayi magana cewa bai yarda da wannan hadisan ba, ba tarihin da tabbatar da sauransu, mun sani. Amma ba mu tada jijiya ba tunda magana aka yi ta rubutu ta karatu, sai mai magana irin wannan. Bayan nan irin hadisai irin su ainihin cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi wa addu'a an dawo da rana bayan ta faɗi Sayyidina Ali, duk kun karanta wannan hadisan. A shakar Nasiruddin Albani ma cewa hadisin ma kusan maudu'i ne, duk mun sani. Amma saboda magana ce ta ilimi haka za mu bi ta. Irin su ainihin hadisin nan da muke ta karanta dai asira cewa manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin hijira Allah ya sa gizo-gizo ya saka akan kogo duk na darajar sani. Kun ta wannan hadisin. To inda irin wannan ne daman ai mun sani, mun saba haka da ku. Duk hadisan da muka dogara na faɗa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna bi ku raunana da sauransu. Wannan ba shi ne damuwa ba. Ba kuma idan mun yarda da raunana ku ba, a'a wannan ba mu damu da shi ba saboda kun tsaya ne a iya tsari na ilimi cewa ba ku yarda da sai su ba. Kuma mun san daman haka kuke. Saboda haka idan mutum ya yi maka abin da ka san ɗabi'a shi ne ba za ka damu ba. Akwai hanyar da mu ba ku amsa akai. Kuma muna ta faɗa muku kullum wannan tsari na raɗe-raɗen hadisi, hadisi kaza bai inganta ba, hadisi kaza bai inganta ba. Wallahi in aka bi da irin awon da kuke yi za a rushe kusan rubu'in sunna. Saboda kowane ɓangare da kuɗin da mu hadisai da dama da kuka dogara da su, mu ma muna da hannun da za mu ɗauki sanda mu raɗi su ce ba su inganta ba. Amma ba ma bin wannan tsarin saboda mun san zai yi wahala ka samu hadisi a irin ainihin waɗannan, zai iya wahala ka samu wani hadisi wanda in wani ya inganta wani bai kallo akwai wani waje da zai iya yin magana akai ba. To amma ku komai kankantar wajen in dai hadisin nan ya faɗi wani abu na kan bamawa ga annabi wanda kuma mu muke faɗarsa sai kun ga da kuka raɗe. To da za mu ɗauki irin wannan mu ma sai mu taya mu ci gaba mu ce yanzu misali hadisan da mafi yawa kuka dogara da su wajen gina da'awar ku ta izala da kuke cewa sunna misali, mu ma za mu iya cewa wannan hadisan malamai da yawa sun raunana su. Yanzu misali ɗaya, hadisin al-Irbad bin Sariya, ina yin bada misali hadisin al-Irbad bin Sariya na ainihin hadisul wasiyya, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Duk da shuhurar wannan hadisin ta hanyoyin da hadisin ya zo da dama da dama, wannan hadisin da'ifi ne, kuma kun san da haka. Amma ba mu taɓa taya ko mun cewa mutane hadisin alaikum bi sunnati da'ifi ba ne tare da mun sani ba, ba mu sani ba. Me yasa? Saboda mu ba mu da faɗa akan dan annabi ya ce ayi riko da sunna. Ba mu da faɗa dan ku kun ce sunan ku sunna mu ce kar abu sunna.
Kai shiru. To da za mu yi wannan raɗe-raɗen, mu ma sai mu ta ɗaga murya, mu kau da kai daga ƙilla da suka ce ya inganta, mu gaya wa mutane magana da yawa da suka ce bai inganta ba, mu tada hankalin duniya akan hadisin nan na alaikum bi sunnati babu shi. Wa bitali sai dai a nemi wani sunan ba sunna ba. Na farko kenan. Sannan na gaba, a cikin maganar malamin ya ce abin da yasa suka damu, kamar da yadda aka ji, abin da yasa suka damu a saki a kama Abdul Jabbar, daman damuwarsu shine so suke duniya ta ga cewa wannan maganganun da yake yi ƙarya ne, abin da ya ce babu nan duniya ta ga ƙarya ne. Subhanallah. Yanzu ana maganar mutum ya taɓa annabi, amma ya zama na ka fito yanzu a fili ka ce a'a, damuwarku shine a kare ruwaya, ya yi faɗa da ruwaya, damuwarku a gaya wa duniya ƙarya yake yi. Bukhari ingantaccen ruwaya ya kawo, Muslim ingantaccen ruwaya ya kawo, sauran malaman suna ingantaccen ruwaya, amma ba kundin damuwarku ya taɓa annabi. Shikenan kuma ka ce tunda yanzu an gane shikenan. Wato ya yi abin da ku a lokacin kun yadda zagi ne ga manzon Allah, an yi yaƙi akan an kai shi ƙasa, amma yanzu kana gaya wa duniya ba kundin batanci ga manzon Allah da ya nisa kwai aikin nan ba, a'a, ruwaya da ya kareta. Kuma yanzu an gane ruwaya ba karetacciya ba ce, shikenan a sake shi. Dan Allah na annabi, me yasa kuke irin wannan magana? Saboda haka wannan a matsayi na haka magana ce wadda kwata-kwata bata dace da wanda ya ɗanɗana wani abu na ilimi kuma ya san girman manzon Allah ba. Saboda haka kamar a kima da matsayinka da darajarka, fitowa wannan magana a gurinka to abu ne wanda ba abu ne na daidai ba, ba abu ne wanda ya dace da kai dai a ji a gurinka, Malam Dr. Sani Rijiyar Lemo. A bayan Malam Dr. Sani Rijiyar Lemo sai ɗan uwa Barista Ishaq, wanda ina ta cewa ɗan uwa ina daga cikin waɗanda nake yi musu kallo na fata na alkhairi, wanda kuma personally ni a raina nake mai fahimta mai kyau. To amma wasu lokutan sai kaga idan abubuwa sun faru irin wannan, sai ainihin ƙungiyanci ya ɗibi mutum, sai ya magana da sai ta sauke shi daga kan matsayi da kima da yake da ita ba tare da ya sani ba. Malam Barista Ishaq ya yi maganganu na riya rashin adalci a wannan kwamiti, wanda ya yi riga malam masallaci, wanda kuma kamar yadda na faɗa ƙungiyanci ne ya ɗebe shi, saboda yana da zargi na cewa in aka yi tafi da abin nan a bisa wannan tsari da aka tsara, in aka tafi a haka har aka yi gama, to lallai za a kama ɗan uwansu laifi, kuma in an yi abin da yake dokar ta tanada bayan wannan aikin, za a hukunta shi daidai da wannan laifi. To a tashin farko sai fara da cewa wai an yi masa ƙarya, wai an masa ƙarya. Bara shi ma dai mu ji me yake cewa.
A wani yanayi ne tilasta in gabatar da wannan jawabi saboda dambarwar da ake da ita a Kano akan wasu jawabai na Malam Abubakar Shu'aib, wanda wasu daga cikin mutane suke ganin dole ne a yi masa hukunci akan laifin da bai aikata ba, wanda suna yin wannan ne saboda dalilai kamar haka. Na farko, suna yin maganan nan ne akan saboda mai yiwa nasu malamin yayi an nemi a zauna da shi, ba a bai yadda an zauna ba, wanda da ƙarshe dai aka yi wannan zama. Bayan wannan zama malamin ya janye, daga baya zo ya ce bai janye ba, aka je kotu aka tabbatar ya yi laifi, aka hukunta shi. To wannan ya sa suna
A mun afuwa ‘yan uwa, wannan magana tashi babu voice mai ƙarfi. Abin da yake faɗa shine yana yin magana ne akan ƙadiyya ta Malam Lawan Triumph, wanda aka danganta masa mutane suke son a kama shi da laifin da bai ba ko makamancin haka ne kamar yadda ya faɗa, wanda kuma ya ce yana tunanin mutane suna haka ne saboda wataƙila malamin su shi yayi an hukunta shi, su ma suke son su kala wani. Dinar me yasa lalle suka takura ainihin sai sun haɗa ƙadiyyar da ta Abdul Jabbar, ma'ana suna nufin kamar ramuwa za mu yi mu ɗan ɗariƙa. Kafin komai, wannan magana da suke yi su sanya a cikin ta yaban mu suke yi, wallahi al'azim yaban mu suke yi. Malam Abdul Jabbar, abubuwan da aka kama shi akai kaso 70 in ban ce 80 ba Na kundin ainihin muhakamar Abdul Jabbar, tun daga asalin ƙirƙirar gabatar da abin, duk ƙoƙarin da aka yi da ɗauko maganganun nasa da fito da su da ainihin gabatar da su da tashi tsaye a kai, wallahi duk mu ɗan ɗariƙa ne a ciki. Kowa ya san ƙoƙarin da malamai na ɗariƙa suka yi wajen wannan aiki, wajen fito da maganganun, wajen gabatar da su, wajen tsayawa tsayin daka a yi wannan aikin, da kuma yadda 'yan ɗariƙa suka manta da Abdul Jabbar ɗan ɗariƙa ne. A ranar duk faɗa da saɓani da ke tsakaninsu da Izala, suka kama 'yan Izala hannu biyu, aka samu soyayya, aka dinga mitin a gidan Malam Abdul Wahab, aka yi duk abin da aka yi, har aka yi wannan muƙabala, har aka yi ainihin nasara akan Malam Abdul Jabbar. 'Yan ɗariƙa suna murna an kama nasu, saboda bai su nuna mutumin nan kusancin shi da mu ba zai hana mana zarginsa da ɓatanci ga manzon Allah mu ƙyale shi. Wanda wallahi da a lokacin nan 'yan ɗariƙa ba su yi wannan aikin ba, wallahi babu wanda yake da damar da zai kama Malam Abdul Jabbar da laifi. Abin da ya sa gwamnati ma ta shiga, saboda ta ga 'yan uwansa su ne a gaba wajen damuwa, ta tabbatar babu wanda yake ainihin da damar ya ce an yi mai rashin adalci. 'Yan uwansa ne a gaba, da 'yan uwansa na jini, da 'yan uwansa na ɗariƙa, da 'yan uwansa na Tijjaniya, 'yan uwa da sauran har sannan kuma su 'yan Izala. Saboda shekara nawa suna faɗa da 'yan Izala, an taɓa kama shi? Wani irin kalma ne na ainihin raddi mai zafi bai izalan ba, an taɓa kama shi? Ba ka da dama. Amma da aka zo wannan gaba, ɗariƙa ta wannan annabi ne a farko, ba ruwanta da wane wane ne. Wannan abin ya faru. To wannan ƙadiyya shine abin da 'yan Izala suka kasa yi mana. 'Yan Izala, irin wannan ƙadiyar ta faru bayan haka, ɗaya daga cikinsu a Dutsen Tanshi ya yi magana ta munana ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai su sa a yi mai hukunci ba, a'a, su yadda, alal aƙalli su ma yadda, su fito su gaya duniya, eh, mun yadda Dutsen Tanshi ya yi wa annabi rashin ladabi. Kawai su faɗi haka, su yadda ba. Amma suka yi burus, suka yi taron dangi, suka je can suka ce masa muna tare da kai, wannan rashin ladabi da rashin kunya da kai a janabin manzon Allah tauhidi kake karewa. Haka akai. Dan Allah dan annabi, a nan Izala ba su ji kunyar Allah a wannan sankan da suka yi. To ele wannan abun shi ya buɗe hanyar ya shiga da maimaituwa. Dukkan muna gani yadda wasu da dama daga cikin ɗalibai na shi Dr. Dutsen Tanshi suka ɗauki wannan ƙadiyya ta yi wa annabi rashin kunya da wannan lafazai, suka mai da ita kamar makami da suke nanatawa duk sanda suka yi niyyar su ɓata wa 'yan ɗari ƙurai. Suna ganin wannan yin ɓatanci da wannan lafazai ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wani nau'i ne na tauhidi irin nasu. Allah ya tsine wannan tauhidin albarka. To irin haka ne wannan bawan Allah Lawan Triumph, Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe shi, ya jarrabe shi tuntuni da jin kai. Duk mai kallon karatukan da yake gabatarwa, kana jin yadda in yana karatu yake girgida kai, yana ganin ba malami a gari in ba shi ba. Duk 'yan ɗariƙa kaf jahilai ne. Tare da shi da kansa ya tabbatar cewa ya yi karatu a gidan ɗariƙa ne, ya faɗa ya ƙara faɗa, na ji da dama. Amma kullum abin da ke nunawa, wannan karatun na 'yan ɗariƙa da ya ago su shi kaɗai ne ya amfana, su wasu amfana ba. Ya je ya ɗosano hasken ago, mu muna cikin duhu, shi ya samu haske. Kullum abin da yake faɗa kenan a karatukansa, shi ɗan ɗariƙa ya yi karatu a kan 'yan ɗariƙa, amma kullum cin mutuncin mu yake yi, kullum zagin mu yake yi, kullum bid'anta mu yake yi, da ma kalmomin da suka fi wannan muni. Amma me yake akwai? Ba mu taɓa cewa Malam Lawan Triumph ya zagi manzon Allah, saboda mu mun san nauyin wannan kalmar. Sai da ya zamana haƙƙi na cin mutuncin masoya manzon Allah ɗin ya kama shi, sai ya arhantar da kalma akan annabin kamar yadda yake akan mu. Amma tun tashin farko, malam barista, ka maza ka ce wai ainihin an gaya mai abin da ya faɗa ba. To ni ba zan iya maimaitawa ba. Na nemi ainihin bidiyon, wallahi ba na son na ƙara jin wannan lafazin da ya faɗa. Amma a taƙaice, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Abin da bai faɗa ɗin ba shine, tun a farko ɗazu na faɗa, na mu taɓa wani dogon bayanin ba. Ba maganar hadisi ya inganta muke yi ba, magana na masala manzan Allah da abin da ya masala. An haifi manzo sallallahu alaihi wasallam da siffa ta kaciya, da siffa ta kwalli a idansa.
Ya inganta bai inganta ba, ya rage naka. Ba a ma haife shi ba in ka ce hakan kai ka ju. Tunda daman muna da saɓani mai yawa akan ma an yi haihuwar wannan ranar Litinin, an yi ne duk irin wannan saɓanin kan ya rage naka. Kai ma ce ba ma haife shi ba kai ka ju. Amma kar ka ga mai kalmar da ba ta ce da shi ba. A irin haka baban Allah nan sai ya ce haihuwar manzo da aka yi sallallahu alaihi wasallama din, in ma haka ne, dan an ce an haifi manzo sallallahu alaihi wasallama da kaciya, dan an ce an haifi shi da kwalli, sai ce wannan ai gashi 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 a cikin dabbobi kaza ma da a cikin ƴaƴan arna ana samun wannan siffa. Siffa da ta yi shuhura a gun musulmi, kowa da an faɗa ya san siffan nan ta yi shuhura akan manzon Allah. Wani ya ɗauko wannan kalmomi dabbobi kaza, ƴaƴan arna, kalmomi masu nauyi na wajen rashin kyau, ya ce su ma suna da wannan siffar. Dan Allah idan yin wannan kamantawar bai zama ɓatanci da tsagi da cin fuska ba, me zai zama zagi? Amma ka ce an yi masa abin da an kala masa abin da ya faɗa ba. To wannan shine tsantsar rashin adalcin da kake zargin za a yi muku, kai ka fara yi mana. Bayan nan ya ci gaba da cewa
Ya yi rifarin wannan magana zuwa ga shura. Labarin da muka samu a shuran nan, an yi constituting committee na mutum guda tara. Wannan mutum guda tara, ɓangaren Tijjaniya suna da guda uku, ɓangaren Kadiriya suna da guda uku, sai Izala aka haɗe mu a waje ɗaya, mu muna da guda uku, kaga guda tara kenan. Sannan sai aka sauko waɗansu mutane guda biyu wanda su ma kyakkyawan zatonmu, zato ne, kyakkyawan zatonmu suna da alaƙa da ɗariƙa, dan ɗaya daga cikinsu an ce mana ana yin maulidi a ƙofar gidansa. To kaga kenan su suna da mutum takwas, mu muna da mutum 13, wanda kaga wannan tun daga nan gurin babu adalci a constitution na wannan, wato a component na wannan wato kwamitin, kamar babu adalci a ciki. Domin yanzu idan aka zo aka yi kiki ka sai aka ce a ƙuri'a, kaga yan Tijjaniya da Kadiriya za su haɗe a guri ɗaya, mu muna waje ɗaya, su suna da mutum shida, mu muna da mutum uku, sannan ga ƙarin waɗancan mutum biyun, ko mu suka jefa wa ƙuri'a sun dai defeating mu. To da haka adalci a nan gurin shine wannan kwamitin ya ƙunshi mutane daidai da daidai. Yan ɗariƙa sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka yan ɗariƙa, sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka sufaye, amma in an shigo cikin wannan umbrella akwai Tijjaniya a nan, akwai Ƙadiriya a nan. Kamar yadda mu ma sunan mu Ahlus Sunna gaba ɗayan mu, wanda a cikin mu akwai izalar, akwai ƙungiyar Izala, akwai kuma Salafiya, waɗanda su ba sa ƙungiya, kawai sunna. To da haka adalci in za a yi shine an ba Kadiriya mutum uku, an ba Tijjaniya mutum uku, to za a ba wa ƙungiyar Izala mai shugabanci a jihar Kano ta Dr. Abdullahi Usman Pakistan, ta Dr. Abdullahi Sale Usman Pakistan, to a bashi, a basu guda ukun su. Yan Salafiya wanda ba sa yin ƙungiyar Izala amma Ahlu Sunna ne, su ma a basu mutum guda uku, kaga an samu 12. Sannan waɗannan neutral ɗin da za a sa Salafiya, in ko ba haka ba su kawo mutum ɗaya, mu ma mu kawo mutum ɗaya. In an yi wannan shine an yi adalci.
Gaskiya na yi mamaki matuƙa da na ji ainihin shi barista Malam Ishaq ya yi wannan magana. Ya yi da'awar ba za a yi adalci ba, ya ji labarin an yi constituting na kwamiti, kwamitin nan yana ɗauke da mutum tara. Mutum tara nan uku 'yan Tijjaniya, uku 'yan Ƙadiriya, uku 'yan Izala. Sannan bayan haka akwai mutum biyu neutral wanda ba sa kowane ɓangare, kuma su ma yana da labari. Ɗaya a cikinsu ɗan ɗariƙa ne, tunda ya san ana yin maulidi a ƙofar gidansa. Saboda haka in adalci za a yi, dole ne kwamitin nan ya zama na su 'yan Izala su kaɗai, a ba su mutum shida, saboda su sun fi kowa yawa. Saboda su Izala ba za a kalle ta a matsayin Izala ba sai an kalli ƙungiyoyin cikinta. Wata wace ce sunna waye waye kai ka san su dai. A ba su shida. Tijjaniya kuma ta tsaya a uku. Ƙadiriya ta tsaya a uku. Su Izala shida, haka yake nufi. To, wannan kaso da kai kafin komai, wannan kwamiti da aka yi constituting, maganganunka duka akwai ƙarancin bincike, kuma wanda ka faɗi abu Ko dai baka sani ba, ko kuma ka sani ka yi tajahuli da gangan, wanda kuma duka wannan ba shi daga siffa ta mutanen kirki, wanda kuma kai ne maka zaton kana cikin su. Wannan kwamiti da aka yi, kwamitin shura na Kano, Allah ya saka mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ƙoƙari matuƙa wajen tsara wannan kwamiti na shura. Abin da yasa nake cewa ya ƙoƙari shine kwamitin nan yana da wakilcin kowa, yana da wakilcin kowane ɓangare, kowane ɓangare na jihar Kano. Kuma a gurin gwamnati babu wata doka ko wani lissafi wanda ya ce a cikin addini akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, babu shi. Gwamnati kawai tana duba jagorancin addini ne a jiha, wanda duk abin da ake a gwamnati, ko a yi da in dai da malamai za a yi, ko za a nemi malamai, ko za su ba da shawara bisa ga wannan tsari da Allah ya kasa al'ummar musulmai na jiha da shi take amfani. Gwamnati ta san akwai 'yan ƙadiriya, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan izala. Abin take kalla kenan. Saboda duk sanda ta abu za ta duba wannan mutane fi'a guda uku ne, kowa ta ce kawo wakili. Kasancewar ɗan ɗariƙa, Tijjaniya ɗariƙa ce, Ƙadiriya ɗariƙa ce, amma ba gida ɗaya ba ne ba. Sufanci ya haɗa mu, amma ba gida ɗaya ba ne ba. Ba za ka je inda za ka ba da wakilcin shehin ɗariƙar Tijjaniya, ana son a ga ɗariƙar Tijjaniya, ka ɗauki shehin ɗariƙar Ƙadiriya a ce shi ne wakili ba. Wannan ka san ba a taɓa yin haka ba. Haka nan ba za ka ɗauki shehin Tijjaniya ka tura shi gurin da ake neman shehin Ƙadiriya ba, a taɓa haka ba. An san Ƙadiriya daban, Tijjaniya daban. Abin da ya haɗa mu shine asalin sufanci, amma a zaman mu da jama'an mu da zawiyoyin mu da kalan komai daban. Wannan kai ma ka san da haka, kowa ya sani. Sannan izala, kowa ya san izala sunanta izala. Magana da kake wani ai akwai izala ta sunna da waye, wannan canje-canjen sunan ku ne wanda kuke ta yi don ku canja kalar da'awar ku. Amma tun da izala ta zo wadda Malam Abubakar Gumi ya asasa ta, sunanta izala. Saka maganar sunna ce kawai, wannan waɗansu sunaye ne na gefe da kuke ta ƙoƙarin sauyawa. Lura da sai an duba wai kashe-kashen cikin ku, a cikin ku akwai izala salafiya, akwai izala mai suna izala. Wannan ba mu san haka ba, kai ka sani. Mu abin da muka sani sunan ƙungiyar ku izala, kuma gwamnati shi ta sani. Saboda haka in aka tashi aka kira ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya, sai a kira ɓangaren izala. Haka ake tun da ake yi, in dai za a ga gwamnati da sunan malaman addinin musulunci, a haka ake yi. Idan kuma dole sai an yi wannan kashe-kashen da ka faɗa, ai kowace ɗariƙa tana da nata ai, wanda abu ne da ka sani. Mu ma a Tijjaniya sai mu ce eh to ai idan haka ne Tijjaniya suna ne ya haɗa mu, amma kai barista ka sani a cikin Tijjaniya akwai 'yan faila ga mu, sai mu ce in an bawa Tijjaniya a kira mu ma 'yan faira a ba da tamu. Ta kaso biyu kenan, sai a bawa Tijjaniya uku, faira uku, tunda na san da kai da duk wani ɗan izala ya san faira, sai a kira haka. Sannan Ƙadiriya, ba yadda take ƙadiriyan nan ai ba ita kaɗai ce ɗarika a Kano ba, akwai mutane da yawa da yawan gaske waɗanda suke yin wasu ɗariƙu ko na Naqshbandiyya ko Arusiya, amma duk suna tare da Ƙadiriya. Kaga da su ma in za a kira sai a ce a kira wakilan Ƙadiriya, a kira wakilan sauran ɗariƙun da suka haɗe da Ƙadiriya, kaga su ma sai a ba su shida kenan, saboda su ma ɗariƙa suke yi, lazumin su ya saba da na Ƙadiriya. Amma ba a yi haka ba, saboda gwamnati kawai ta san in ta kira waɗannan jagorori ya isa. Haka ake yi a komai. Kuma na tabbata a kyakkyawan sanin da nake yi, na san kasan abubuwan da ke gudana a zaman makin da gwamnati ke yi da malamai wajen neman shawara, ka san da haka ake yi. Sannan kuma da awar rashin adalci, wannan kwamiti da kace an yi constitution ba kwamiti ne da gwamnatin Kano ta constitution ɗinsu ba. Gwamnatin Kano ta yi constitution shura ne, wanda wannan kwamitin shura yana da wakilci babba daga kowane ɓangare. A cikin shehannan kwamitin nan an ce kowane ɓangare shehinsa ya zo. Akwai manya-manyan shehunan izala a ciki a matsayinsu na shugabannin izala a jihar Kano. Akwai Malam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana ciki, Malam Bin Usman yana ciki, Malam Aminu Daurawa yana ciki, akwai wancan waye a Kandahar din yana ciki, da ma wasu da ba zan iya tuno su ba, duk suna cikin wannan kwamitin shura. Sannan ɗariƙa ma da nata wakila. Da kuma aka tashi za a yi constituting wannan subcommittee wanda zai review na petitions da aka kawo, ba gwamnati ce ta yi ba, wannan majalisar shura ta jihar Kano Mai wannan ɗauke da wannan shehunan naku a ciki, su suka ƙirƙiri wannan sub committee ɗin.